Sashen Hausa BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa asusun bada lamuni na duniya ya yi gargaɗin cewa tsarin haraji na Amurka da rashin tabbas a kasuwannin zuba hannayen jari za su haifar da koma baya ga tattalin arzikin duniya. Wata kotu a ƙasar Ivory Coast ta cire jagoran 'yan adawar ƙasar daga jerin sunayen 'yan takara. A Najeriya, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kashe shugaban ƙungiyar 'yan sa kai da wasu mutane bakwai a garin Ilesha Baruba da ke jihar Kwara.
Wallahi jiya da dare ne, kamar misalin ƙarfe 9, ya je ya zauna inda ake son sa inda suke hira dai. So da wasu ɗan a sa kai kamar guda huɗu ko su huɗu haka da su biyar sun zauna wajen inda suke hira, kawai aka zo aka buɗe musu wuta.
Har ila yau a Najeriya, mazauna jihohin Kano da Jigawa da kuma Katsina na ci gaba da kokawa kan rashin wutar lantarki a jihohinsu.
A rana zan yanka kamar kaza 200 zuwa 250. Amma fa a yanzu saboda wannan matsalar wutar bai wuce in yanka 40 50 ba ma. In gaya ma magana ta gaskiya, wuta awa ɗaya ba ma samun ta.
Za mu kuma je Ghana, inda shugaba John Mahama ya dakatar da babbar mai shari'a ta ƙasar, amma yanzu ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Asusun bada lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin cewa cikin ƙasashen da ke tattalin arzikin da ya ci gaba, Amurka ce za ta fi fuskantar koma baya a cigaban tattalin arziki sakamakon haraje-harajen shugaba Donald Trump wanda ya bullo da su. IMF ya rage hasashen da ya yi kan cigaban tattalin Amurka daga kashi 2.7 cikin 100 zuwa kashi 1.8 cikin 100. Asusun ya kuma ɗora alhakin hakan kan rashin tabbas da tsare-tsaren Donald Trump wanda suka haifar. Asusun ya kuma rage hasashen da ya yi na tattalin arzikin kusan duka ƙasashe inda yanzu ya yi hasashen cewa tattalin arzikin duniya zai samu ci gaba da kashi 2.8 cikin 100 a wannan shekarar. Fadar gwamnatin Amurka ta ce akwai ci gaba sosai wajen cimma matsaya a game da kasuwanci tsakanin Amurka da China duk da harajin da shugaba Trump ya lafta akan kayayyakin da ake shiga da su daga Beijing a matsayin martani. Sakatariyar yada labaran fadar White House Karoline Leavitt ta ce gwamnatinsu ta samu tayin hulɗar kasuwanci 18 daga ƙasashen waje kawo yanzu. Sai da kuma ta ce akwai ci gaba sosai a tattaunawar da ake da China.
We're doing very well in respect to a potential trade deal with China.
Ta ce komai na tafiya yadda ya kamata a game da yarjejeniyar kasuwanci da China. Kamar yadda na ambata, yanzu haka mun samu tayin hulɗar kasuwanci 18 daga ƙasashe fiye da 100 a sassan duniya waɗanda ke son ƙulla yarjejeniya da mu. An rawaito sakataren baitul malin Amurka Scott Bessent na bayyana hulɗar kasuwanci tsakanin Amurka da China a matsayin abin da ba zai yi ɗore ba. Iran ta ce an ɗage tattaunawar da za ta yi da Amurka akan nukiliyar ta wadda aka tsara yi a ranar Laraba zuwa ranar Asabar. Mai magana da ma'aikatar harkokin wajen Iran ɗin Ismail Baghaei ya ce an tsara tattaunawar da ƙwararru za su yi a Oman. Amurka da Iran ɗin dai duk sun amince da tattaunawar. A safiyar yau sarkin Oman Haitham bin Tariq ya tattauna da shugaba Putin a Moscow. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fiye da mutum 20 da ake fargabar sun rasa ransu bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a kan wasu masu hawa dutse a wani wajen gyaran jiki a yankin Kashmir na ɓangaren Indiya. Har kawo yanzu mahukunta ba su tabbatar da adadin ba. Sai dai kuma wata majiya wadda ba a hukumance ba ta shaidawa BBC cewa aƙalla mutum 24 ne suka rasa ransu sakamakon harin da aka kai kan wasu masu yawon buɗe idanun da ke tafiya a wajen shaƙatawa da ke garin Pahalgam. Wasu hotuna da aka wallafa a shafin sada zumunta sun nuna gawakin mutane kwance a ƙasa da ma waɗanda suka ji rauni, inda wasu mutane kuma ke kukan a kawo musu ɗauki. Ministan yankin Kashmir ya ce harin ya munana sosai, kasancewar shine mafi girma akan har-haren da ake kai fararen hula a baya-bayan nan.
Kashmir has been experiencing an increase in tourism recently.
Wakilar BBC ta ce yanzu ana samun masu yawon buɗe idanu a Kashmir bayan raguwar kai hare-hare a yankin. Wata kotu a Ivory Coast ta cire babban ɗan hamayya daga cikin jerin 'yan takarar da za su yi takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi, tana mai cewa bai cancanta ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi ba.
Kotun ta bayyana Tidjane Thiam a matsayin wato wanda ya haƙura da asalin ƙasarsa a lokacin da ya samu shaidar zama ɗan ƙasar Faransa a shekarar 1987. Tsohon ma'aikacin bankin Swiss ya yi watsi da kasancewarsa ɗan ƙasar Faransa domin tsayawa takara a zaɓe mai zuwa Ivory Coast ɗin. Dakatar da shi daga tsayawa takarar ta zo ne mako guda bayan jam'iyyar PDCI ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa wadda ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To asusun ba da lamuni na duniya ya rage hasashen da ya yi game da bunƙasar tattalin arzikin duniya, yana mai cewa tsarin haraji na Amurka da rashin tabbas a kasuwannin zuba hannayen jari za su haifar da koma baya ga duniya baki ɗaya. A yanzu asusun na IMF ya hasashen cewa tattalin arzikin duniya zai bunƙasa ne da kashi 2.8 cikin ɗari a bana, wato ƙasa da kashi 1.5 cikin ɗari na hasashen da ya a baya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ƙasar da hasashen ya nuna za ta fi fuskantar koma bayan tattalin arziki ita ce Amurka. Asusun lamuni na IMF ya ce hasashen da aka yi a kanta a baya na samun haɓaka da kashi 2.7 cikin ɗari ya koma kashi 1.8 cikin ɗari. A lokacin da yake jawabi a taron da suka gudanar a Washington, babban jami'in IMF Pierre Olivier Gourinchas ya ce kashi 40 cikin ɗari na hasashen ya tabbatar Amurka za ta faɗa cikin matsin tattalin arziki.
We were seeing already
Ya ce tuntuni muka so maganin saukar alƙaluma, muna ganin ƙwarin mutane na sake sararewa. Duk waɗannan abubuwa ne da ake sawa a lissafi, sai dai kuma matsin bai kai wanda aka yi hasashe kamar a wasu bayanai ba, amma muna ganin hasashen karuwar fadawa cikin matsin tattalin arziki ne da kashi 25 cikin 100, wanda a watan Oktoban bara kashi 40 ne cikin 100 ya nuna. Pierre Oliver ya kuma ce bayan haraji da Donald Trump ke laftawa, siyasa na tasiri wajen sauye-sauyen da ake gani.
The landscape has changed since our last.
Abubuwan sun sauya sosai tun bayan taron da muka gudanar cikin watan Janairu. Mun shiga sabon babi na tattalin arziki a duniya irinsa da duniya ta jima bata gani ba, tamkar an sake komawa wasu shekaru 8 ne baya. China da kusan tafi kowace ƙasa fuskantar haraje-harajen da Amurka ke laftawa, za ta fuskanci koma baya ne kaɗai da kashi 0.6 cikin ɗari a cewar hasashen.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya, mazauna jihohin Kano da Jigawa da kuma Katsina na ci gaba da kokawa kan rashin wutar lantarki, inda suke cewa wutar da suke samu bata wuce sa'o'i 2 zuwa 3 a kullum. Mazauna jihohin, ciki har da masu ƙananan masana'antu, sun ce yawan ɗauke wutar da kamfanin rarraba wutar lantarki da ke jihar Kano wato KEDCO ke yi shine ya jefa su cikin kunci da rashin tabbas. Ga rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana daga Kanan.
Bayanai na cewa ƙananan masana'antu da sauran masu ƙananan sana'o'i kamar masu walda da ɗinki da masu sayar da ruwan sanyi da lemo sun ce sun shiga mawuyacin hali sakamakon ƙarancin wutar lantarki. Masu irin waɗannan sana'o'i a jihohin Kano da jihar Jigawa da Katsina sun ce wutar lantarkin da suke samu a baya-bayan nan ba ta daɗewa take ɗaukewa. Wannan mutumin da ke sayar da kaji da kifi a kasuwar Tarauni cikin birnin Kano na cikin ɗimbin 'yan kasuwar da ke jin jiki saboda ƙarancin wutar.
A rana zan yanka kamar kaza 200 zuwa 250. Amma fa a yanzu saboda wannan matsalar wutar bai wuce in yanka 40 50 ba ma. To godiya Allah dai, ko da bata ƙare ba dai za ka ga an ɗan yi raguwa kaɗan, sannan sai mu siyo ƙanƙara. Ita ma kuma ƙanƙara ga yadda muke so ta da tsada, za mu zo mu ajiye. Wallahi kan ka zo da safe ta zama ruwa. Saboda dama ana ɗan kawo wuta sai ta ɗan taimaka wa ƙanƙara, to yanzu ba a kawo.
Kamar ya za ka kwatanta ribar da yanzu da kuma da?
A ai dole ma ya shafi riba. Ba ma wani lokacin ai ba ma magana riba ake ba. Ya za a yi kuɗin da zai dawo ma kamar yawa da wanda ka karɓi kayan su, ba a magana riba ba.
Kuna samun wuta kamar ta awa nawa a rana?
Gaskiya a yanzu gaya ma magana ta gaskiya, wuta awa 1 ba ma samun ta. Saboda da in mun tafi nema da daddare muke an samu. Mun zo da safe za mu an kawo ƴan awa 3 awa 4. Amma fa yanzu wallahi ba a kawo.
A jihar Katsina ma irin wannan matsala masu ƙananan sana'o'in ke fama. Ga abin da wani mai sayar da ruwa da lemo ke cewa.
Yanzu rabonmu da mu samu wuta yau kwana 2 kenan. Kuma in suka maido mu wutai, low shedding suke ba mu ita. Kuma can za a ga can da wuta, can wurin babu wuta. To mun rasa matsalar da abin da ke faruwa. Wutan ma da kyar take ɗaukar caji wani lokaci. Yanzu kaga kamar jiya mun samu sun dan ba mu wutai, amma wutai in aka maido ta ma ba ta wuce awa 1 zuwa minti 40, me ma ƙarhin kenan. Mara ƙarhin kana iya ganin har kwana an yi da ita kuma ba ta da wani amfani wutai. Ga matsalar kasuwar mu, dole sai da Wannan wutai muke samu, muna samun wani abu. Yanzu duk wanda ya zo, kwastoma ya zo ya ce yana buƙata a ruwa mai sanyi, ba ka da shi, ta haya zai yi. Yanzu rabona da in yi cinikin da ya kai darajar ₦4,000 kan fannin ruwana tun kan a fara samun wannan matsalar wutai. Yanzu kasuwa ta gabaki ɗaya ta ja. Yanzu in ka tara janareto, yadda mai yake tsada, nawa za ka iya saida wa mutane ruwa? Ba kowa zai iya tsaya ya saya ba.
Jihar Jigawa ma haka matsalar take, inda na tuntuɓi Sani Bala Sani, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar rarraba wutar lantarki a jihohin Kano da Jigawa da Katsina, wato KEDCO, don jin abin da ya kawo wannan matsala.
Wannan yana da nasaba ne da ɗan gyare-gyare da muke na haɓaka na'urorin samar da wutar lantarkin mu da kuma kula da layuka domin hasashen shigowar yanayin damina. Itace da suka giggirma suka shiga cikin layukanmu, mu ɗan rarrage itacen haka domin a samu sauƙin katsewar wutar lantarki idan daminar ta shigo.
Takamaimai kamar zuwa yaushe ne kuke sa rai su injiniyoyinku za su kammala wannan ayyuka?
Nan da kamar ranar Alhamis za a kammala wannan aikin insha Allah. Don a halin yanzu ma maganar da nake maka, da yawancin fidojin da aka kammala aikin a kansu an samu ƙarin wutar lantarki, an samu ingancin ta akan waɗannan fidojin. Wutar tana samuwa yanzu haka maganar da muke yi.
Wannan matsala dai na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa hukumomin Najeriya na shirin kashe naira biliyan 10 don kafa na'urorin samar da wutar lantarki daga hasken rana a fadar shugaban ƙasa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a yau aka yi jana'izar shugaban ƙungiyar 'yan sa kai na jihar Kwara da wasu mutane bakwai waɗanda ake zargin wasu 'yan bindiga sun yi wa kisan ramuwar gayya a garin Ilesha Baruba da ke ƙaramar hukumar Baruten. Honorable Sa'idu Baba Ahmad, shugaban kwamitin harkokin ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na Majalisar Dokokin Jihar Kwara, ya ce shugaban 'yan sa kan ya yi fice a gwagwarmayar yaƙi da 'yan bindigan da kuma ƙwato mutanen da sukan sace don neman kuɗin fansa. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yau da safe da ni da Speaker Kwara State House of Assembly, Right Honorable Yakubu Ɗanladi, da Chairman Baruten Local Government mun je ta'aziyya, mun je gidan sarki. Daga wajen mun je inda abun ya faru, kuma muka je muka iske Ardo Bideri da yayansi Buba Dogo a Ibeti da sarkin Fulani Buba ya kana, dukansu mun iske su wajen. Yanzu haka dai ba abin da za a ce tako, don su takwas ne aka kase. Kamar misali ƙarfe 1 ne aka gama jana'izan su, mu kuma bayan jana'iza muka baro can. Sai dai za a shiga bincike, amma su security agent duka sun zo sun duba. Wanda aka kase din shine Jaƙe Wuya. Jaƙe Wuya shine shugaban na Asakai na Asakai na Kwara State gaba ɗaya.
To yaushe aka kashe shi?
Wallahi jiya da dare ne, kamar misalin ƙarfe 9 ya je ya zauna inda ake son sa inda suke hira dai. So da wasu ɗan a sa kai kamar guda huɗu ko su huɗu haka da biyar sun zauna wajen inda suke hira, kawai aka zo aka buɗe musu wuta. Aka kase su su biyar, kuma da innocent people waɗanda ma ba su sani ba, akwai Bahaushe ɗaya da Batunu guda biyu. Ya zama guda takwas kenan waɗanda aka kase jiya ɗin daga dare a Ilesa Baruba, Baruten Local Government a Kwara State.
To me kake jin ya kai ga kisan?
Wallahi dai abin da muke zato, don shine shugaban ɗan banga, kuma mun san yadda yake gwagwarmaya da barayi a nan Kwara State, ba ma Kwara State kaɗai ba, da Oyo, all Western State duka inda aka yi kidnapping duka shi yake zuwa. So mu abin da muke tunani dai kamar barayi ne suka zo suka yi musu kisan gilla. Irin wannan ramuwan ganya insha Allah yanda aka kase ciyaman nan yake Allah Kwara State.
Ta ya kuka kai ga wannan zargi?
To abin da ya sa duk in an yi kidnapping haka, in an nema ransom, shine yake zuwa da vigilante ɗinsu su zo su ɓato mutanen kuma ya hana ba da kuɗi. So kaga abubuwan da muke tunani kenan. Don tabban barayi ne, ba wai wasu ba. Don da daɗewa yakan faɗa muna cewa suna threatening ɗinsu, suna mai barazana kullum, yakan faɗa muna cewa wallahi kullum suna mai barazana. Sai abin da ya sa muka yi zargi kenan.
To wace irin shiga suka yi suka zo suka aikata haka su waɗanda ake zargin?
Don yanda aka ce suka zo su uku ne, sun zo da masin, sun fakin masin ɗin su wani wuri. Akwai ma wanda ya gansu, amma shi bai san ko abin da ya kawo su kenan ba. Wanda ya gansu ya ce da farin kayan su ne suka zo. Don wasu suna ce sun shiga sojoji ne, ba a'a, da farin kayan su ne suka zo su.
An gansu da makamai?
Eh to, ka san za su ɓoye ne, wanda ya ce ya gansu dai amma bai lura, bai ma tunani ko abin da zai kawo su kenan ba. Idan ya gansu su uku sun zo da masin, suka yi fakin masin, suka Tsaya kaɗan kamar minti 5 haka daga wajen si da ya gansu, kamar bayan minti 5 ya wuce sai ya ji harbin bindigogi.
Honorable Sa'idu Baba Ahmed, shugaban kwamitin harkokin ƙananan hukumomi da masarautu na Majalisar Dokokin Jihar Kwara a Najeriya. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 wato sauran kwata a Najeriya da Nijar. Wato ƙarfe 9 sauran kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Ghana inda shugaba John Mahama na ƙasar ya wato ya dakatar da babbar mai shari'a ta ƙasar Gertrude Torkornoo. Wannan dai na zuwa ne bayan korafe-korafen da wasu mutane uku suka yi a kanta, sai dai ba a bayyana abin da ke cikin takardar ba. Sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce dakatarwar za ta ba da damar gudanar da bincike akan zargin da ake mata. Ga rahoton Awal Janyau.
Dakatar da alkalin alkalan Gertrude Torkornoo mataki ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasar Ghana. Yanzu haka dai an kafa wani kwamiti na mutum biyar da zai binciki zarge-zargen da ake mata. Za a gayyace ta domin ta kare kanta kafin zartar da matakin ƙarshe game da ko ya dace a tsige ta daga mukaminta. Tsohon babban lauyan ƙasar ta Ghana kuma ɗaya daga cikin lauyan da ke ƙalubalantar ko matakin na kan doka, Godfred Dame, ya bayyana dakatar da alƙalin alƙalan ƙasar a matsayin wani yunƙuri na shugaba Mahama na tauye 'yancin ɓangaren shari'a. Torkornoo mai shekara 61 a watan Yunin 2023 aka naɗa ta alƙalin alƙalan Ghana, inda ta zama ta 15 kuma mace ta uku da ta taɓa riƙe muƙamin. Ana iya tsige alƙalin alƙalai a Ghana bisa dalilai da suka haɗa da rashin iya aiki da rashin ɗa'a ko kuma yanayi na rashin lafiya.
A gaida Awal Janyau da wannan rahoton. To hukumar yaƙi da gurgusowar hamada a yankin Sahel wato SILS ta yi gargaɗi kan sake bullar fari a yankin Sahel ɗin wanda kan iya wato yin illa ga kakar noma mai zuwa. Ta ce ƙwararru sun yi gargaɗi kan sake bullar farar dango a farkon damina mai zuwa a ƙasashen Sahel da suka hada da jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Chadi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hukumar Silsi da ke yaƙi da gurgusowar hamada a yankin Sahel ta yi gargaɗin ne game da ɓullar farar ɗango a ƙasashen Sahel da kuma ke zama babbar barazana ga damuna bana da ke shirin kamawa. Hukumar ta ce farar ta samu yanayi mai kyau da ya bata damar hayayyafa a can sansaninta na yankin Sahara kusa da Algeria, inda daga nan ne take tasowa zuwa yankin Sahel. Hukumar ta SILS ta yi gargaɗin gaggauta ɗaukar matakin rigakafin daƙile farar tun yanzu kafin lokacin balaguranta zuwa yankin na Sahel, musamman a yankunan arewacin Nijar da Mali da kuma Chadi nan zuwa lokacin damina. Hukumar ta ce idan ba a gaggauta ɗaukar matakin daƙile farar ɗangon ba, to za ta kasance babbar barazana ga albarkatun noma a damina da ke shirin kamawa. Yayin da ake fuskantar wannan barazana, SILS ta yi ikirarin cewa ya zama wajibi a ba da goyon baya ga waɗannan ƙasashe da ke sahun gaba na yankin Sahel wajen aiwatar da shirye-shiryensu na gaggawa domin daƙile duk wata barazana ga wannan gagarumar matsala ta fara da ka iya yin illa ga harkar noma mai zuwa a yankin na Sahel. Sanarwar ta Silsa ta kuma ci gaba tana cewa idan aka yi la'akari da yanayi mai kyau da ke ci gaba da wanzuwa a wasu wurare na yankin Sahel da kuma wurare irin su kwarin Anu Makaran, kasancewar farin na iya ci gaba da wanzuwa. Ta haka ne kuma, in ji sanarwar, za a samun yaduwar farar dango a arewa maso yammacin Afirka, kuma yiwuwar fari a farkon lokacin hunturu na shekarar 2025 na iya janyo karuwar yawan fara, wanda zai iya zama babban haɗari da zarar ruwan sama na farko ya sauka a yankin na Sahel. Kazalika matsalar za ta bazu har zuwa arewa maso yammacin Afirka, musamman tsakiyar Algeria da yammacin Libya, amma kuma a Morocco da kudancin Tunisia. Rukunan manya da ƙananan fara za su hayayyafa, lamarin da zai haifar da ƙaruwa, yaɗuwa da kuma bazuwar waɗannan ƙwari. Saboda haka hukumar ta bayyana buƙatar gaugawa don ci gaba da ƙarfafa ayyukan sa ido da tura ƙungiyoyin sa ido na haɗin gwiwa da masu mayar da martani a faɗin hamadar Sahara ta Ayar da Tenere a Nijar da kuma a wasu ƙasashe da ke sahun gaba na yankin Sahel domin gujewa afkuwar wannan matsala a farkon damina mai zuwa. Kuma sanarwar ta ce dole ne a aiwatar da waɗannan ayyuka a wasu ƙasashe a na yankin Sahel kin matuƙar dai yanayin da ake ciki na tsaro ya ba da dama.
To rahoton Cima'ila Isufu kenan. A jamhuriyar Kamaru, ofishin babban magajin garin Yawunde ne ya sake sa hannu akan wani kwantaragi da kamfanin tsabtace muhalli domin tsabtace birnin. Wannan na zuwa ne bayan tsawon watannin da aka shafe ana fama da tsaunukan shara da wasu tarkace marasa amfani a wasu titunan birnin na Yawunde. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunden.
Yawunde, birnin da aka yi wa take da mai tsaunuka bakwai, ya yi fama a makonnin baya da tsaunukan shara fiye da bakwai a dukkanin ƙananan hukumomin shi bakwai, lamarin da ya kai ga jama'a fadawa cikin wani hali na rashin kwanciyar hankali sakamakon makwabtakar dole da ta same su suna yi ko kuma ƙetarar tarkacen sharar da za su yi kafin cimma masaukinsu. Ga wari iri-irin da mutane suke shaƙa kamar su ɗoyi, bashi, ƙarni da sauransu. Sai dai kuma da kaɗan-kaɗan abin na canzawa a yanzu bayan hankaltuwar da hukumomi suka yi.
Les semaines avant, vraiment, la ville de Yaoundé, il y avait des
Ya ce gaskiya a makonnin baya birnin Yawunde na cike da tarkacen shara, amma kuma a cikin makon nan ya ga abubuwa na kyautatuwa. Al'ummomin birnin Yawunde masu makwabtaka da waɗannan tarkacen marasa farin jini murna suke yi da ake raba su da waɗannan makwabtan kaito.
Comme moi, il fait dans les déjeuners là, si les clients viennent là, ils partent seulement, ils disent que non, ça sent, ça dégage une mauvaise odeur.
Ya ce kamar yadda shi sana'ar shi haɗa abincin karin kumallo ne. So tari idan mabukata suka kusanto inda yake, kawai sai su juya su ba da baya, sakamakon bashin da ya dabaibaye da'irar da yake. Yanzu da aka fara raba shi da waɗannan kayan ƙazantar, daɗi yake ji. To da za a ci gaba haka, ya zanto a kullum ake yi, abin zai fi ƙayatarwa, saboda ko hanyar shigewa mutane ba sa samu. Wannan halin na ƙetarar siraɗin da birnin Yawunde ya faɗa a ciki ya biyo bayan wani jinkirin da aka samu ta ɓangaren mahukunta waɗanda suka yi nawa wurin sabanta kwantarakin da ya haɗa su da farko da kamfanin kula da tsabtace muhalli da kwashe wasu tarkace. Sai har da Prime Minister ya ja hankalin waɗanda nauyin kwashe shara ya rataya a wuyarsu, tukunna suka zabura. Julien Likin shi ne daraktan fasahar kamfanin tsabtace muhalli a birnin Yawunde.
Depuis la fin du mois de mars 2025, nous avons eu le renouvellement de notre contrat à la faveur
Ya ce tun ƙarshen watan Maris shekarar nan aka sabanta musu kwantarakinsu, abokan hulɗarsu kuma suka aiko musu manyan motoci 10 daga cikin jimillan 80 da yarjejeniyarsu ta tsaida. Da wannan adadin na farko ne kuma suka koma kan aikinsu haikan a birnin Yawunde. Wannan shirin da kamfanin tsabtace muhalli ya ƙulla da abokanan hulɗa, musamman ma Afriland First Bank, ya ƙunshi tsabar kuɗi na miliyar 5 na sefa. Wala Allah wannan ka iya sa al'ummar birnin Yawunde sheƙar ingantacciyar iska a madadin gurɓatacciya mai haddasa cututtukan da suka dinga yi. An yi kira kuma ga jama'a da su ma su gyara halayensu, a maimakon zubar da shara a ƙasa, zai fi dacewa su juye a cikin kwandon da aka tanada game da haka. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a jamhuriyar Kamaru.
To tuni aka fara hasashe akan wanda zai gaji marigayi Paparoma Francis da kuma ko zai koyi da wasu ɗabi'unsa wanda a wasu lokutan masu sassauci ne. Nahiyar Afirka dai ita ce take da kashi 1 bisa 5 na mabiya ɗarikar Katolika, kuma yawan mabiya Katolikan da ke Afirka na ƙaruwa cikin sauri, kuma wannan ne ya sa ta ƙara tasiri a duk tattaunawar da ta shafi makomar cocin. Mutane da dama na ganin daga nahiyar Afirka ne za a zaɓi sabon Paparoman. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo an kiyasta akwai mabiya cocin Katolika miliyan 50. Cardinal Fridolin Ambongo ya ayyana zaman makoki na kwana 9 domin jimamin rashin Papa Roma a ƙasar. Cardinal Ambongo na daga cikin manyan limamai na gaba-gaba a Afirka da ke neman wannan kujera, kuma yana hanyar sata tafiya birnin Rome a yau. Babban limamin mai shekara 65 a duniya daga Kinshasa ya samu kujerar ɗan majalisar Papa Roma a shekara ta 2019. Sannan ya kasance babban mai adawa da masu ra'ayin mu'amala ko auren jinsi ɗaya. Sauran masu takara daga Afirka sun hada da Cardinal Peter Turkson daga Ghana, wanda ya fice shi kuma wajen fafutukar raya muhalli da yaƙi da talauci, sai kuma Cardinal Robert Sarah na Gini. Dukkaninsu ana musu kallon masu bin al'adu sau da ƙafa.
Mutanen sun rubuta wani littafi tare da ke kare aƙidar coci na rayuwa ba tare da yin aure ba. Alƙaluma na baya-bayan nan daga fadar Vatican ya nuna cewa kashi 20 na mabiya Katolika na zaune ne a Afirka. Duk da cewa nahiyar Afirka yanki ne da ake samun ƙaruwar mabiya aƙidar Katolika cikin sauri, masu sharhi na ganin cewa zai matuƙar wahala a samu mutumin da zai maye gurbin kujerar Paparoma daga yankin.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. To ƙasar Burkina Faso ta ce hukumominta masu tattara bayanan sirri sun daƙile wani babban shiri na haɓarar da gwamnatin Captain Ibrahim Traore. A cikin ikirarinta na baya-bayan nan na yunkurin kifar da gwamnatin sojojin da wato suka ƙwace mulki a shekarar 2022, ta zargin cewa an shirya juyin mulkin ne daga makwabciyar ƙasar wato Cote d'Ivoire. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Tun a ranar Juma'a ta makon jiya ne dai aka fara samun rahotannin yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar da ke yankin Sahel, amma kuma sai a jiya ne hukumomin ƙasar suka tabbatar da shi. A cikin wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar ta Burkina Faso Muhammadu Suna ya fitar, wadda aka karanta a gidan talabijin na ƙasar, gwamnatin sojin ta ce an kama jami'an soji da dama tare da cire biyu daga cikinsu daga muƙamansu na kwamandoji, bayan cafke wasu bayanai da aka yi musaya tsakaninsu da masu kitsa juyin mulkin. Minista Sana ya ce yadda aka tsara juyin mulkin shine wasu sojoji da ke aiki da waɗanda ya kira 'yan ta'adda za su kai hari kan fadar shugaban ƙasar da ke birnin Wagadugu ranar 16 ga wannan watan na Afrilu, ranar da aka kai wasu hare-hare a wasu wurare a ƙasar don ɗauke hankalin sojojin. Ya ce manufar wannan ita ce haddasa rudani wanda zai sa a mayar da ƙasar ƙarƙashin kulawar wata hukumar ƙasa da ƙasa wadda bai faɗi sunanta ba. Ministan tsaron na Burkina Faso ya ce waɗanda suka kitsa wannan da ke zaune a birnin Abidjan sun yi yunƙurin amfani da shugabannin addini da na gargajiya na ƙasar domin tunzura sojojin ƙasar su goyi bayan yunƙurin na juyin mulki. Ta sha zargin makwabciyar tata da marawa 'yan ƙasar da ke gudun hijira a can baya don su kifar da ita. Wannan ikirarin na baya-bayan nan dai na zuwa ne watanni 6 bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta ce ta bankaɗo wani yunƙuri na mata juyin mulki a watan Nuwamba na 2024. A baya dai ta zargi wanda Ibrahim Traore ya gada, wato Paul Henri Damiba, da wasu fitattun lauyoyi da 'yan jarida da kuma 'yan adawa masu fafutuka da aiwatar da abin da ta kira shirin hargitsa ƙasar da goyon bayan ƙasashen yamma.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoton. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Carlo Ancelotti ya ce yana maraba da duk wani matsi saboda horar da Real Madrid, kuma bai damu ba kan raɗe-raɗin makomarsa a ƙungiyar. Ancelotti ya lashe La Liga biyu da Champions League biyu a kaka uku tun bayan da ya koma Real daga Everton a 2021, sai dai kuma kakan yana fuskantar ƙalubale. Real Madrid ta yi ban kwana da Champions League a zagayen kwata final bayan da Arsenal ta doke ta 5-1 gida da waje a kakan nan, duk da cewa ita ce ke riƙe da kofin. A gobe Laraba ne Real Madrid za ta je gidan Getafe a wasan mako na 33 a gasar La Liga. Daga nan ta fafata da Barcelona ranar Asabar a wasan ƙarshe a Copa del Rey. Manchester United na sha'awar sayan ɗan wasan Wolverhampton Matheus Cunha bayan kammala kakar bana. Wasu rahotanni da yawa na cewa United na shirin ƙara ƙarfin gurbin masu ci mata ƙwallaye, wadda za ta yi zawarcin 'yan wasa ciki har da ɗan ƙasar Brazil mai shekara 25. Da zara an kammala kakan nan kwantaragin Kunya zai ƙare a Molineux, wanda shine kan gaba yawan ciwa Wolves ƙwallaye mai 16 a bana a dukkan fafatawa. Norwich City ta kori kociyanta Jhon Durán bayan da aka doke ƙungiyar wasa uku a jere a Championship. Hakan ne kai ƙungiyar mataki na 14 a kasan teburi. Simone Biles ta ce har yanzu ba ta yanke shawara ba ko za ta shiga wasan tsalle-tsalle da guje-guje da ƙasar ta Amurka za ta karɓi bakuncin Olympic a birnin Los Angeles a 2028. Biles ta lashe lambar yabo ta zinare a 2024 bayan shekara 3 da ta janye daga halartar wasannin birnin Tokyo. Ta ce har yanzu bata girgije ba daga gasar birnin Paris. Bana karkare da ƙwallon gwab, inda babban jami'in McDabon ya ce wasannin Open Championship da za a yi Royal Portrush a watan Yuli zai zama babbar gasar ƙwallon gwab da za a gudana a karan farko a Ireland ta Arewa tarihi. Ana sa ran magoya baya da yawa ne za su halarci gasar domin kashe kwarkwatar ido. Rabon da buga wasannin a Ireland tun 2019, inda Shallori ya zama zakara ya lashe kasaitacciyar kyautar nan da ake bayarwa da ake kira Claret Jug.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni da kuma Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shirin da Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. A madadin abokan aiki, Raliya Zubairu take muku fatan asuba ta gari daga sashen Hausa na BBC.